Shi Umar ya san kashe shi za a yi, saboda mai gidan shi ya gaya mishi, sallallahu alaihi wasallam. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzan Allah yana zaune akan wani dutse, hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari da Muslim. A cikin wata gona, dutse ne haka, kututturen dutse, manzan Allah ya hau kan shi haka. Sai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar yana sallama. Annabi ya ce, ku ce ya shigo, kuma ku ce albishirin shi, shi dan aljanna ne. Aka ji ranka ya daɗe, eh, Annabi ya ce ka shigo, kuma ya ce ai maka albishir da aljanna. Abubakar ya ce, masha Allah, madalla, na gode Allah. Ya shigo. Can sai aka ce ga Umar na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ce ya shigo, shi ma ku ce dan aljanna ne. Aka je ranka ya daɗe, Annabi ya ce shigo, amma ya ce kai ma dan aljanna ne. Umar shi ma ya godiya ga Allah ya shigo. Can sai aka ce ga Usman na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'zanu lahu, ku yi mishi izini, wa bashiruhu bil janna, ku ce mishi shi ma albishirin shi dan aljanna ne, ala balwan tusibuhu, amma akwai bala'i da zai same shi a lokacin mutuwa. Shine a musulunci ba a taɓa kashe wani ba, kisan farko akan Usman aka fara yi na wulaƙanci. Ba a taɓa danna mutum an yi mishi yankan rago tun daga zamanin Annabi ba, sai akan Usman danne shi aka yi, aka yanka shi yankan rago, ba a ɓoye ba, ba da daddare ba, a har cikin gidan shi. Umar ku a masallaci ne a ɓoye aka zirari jiki, aka soke shi, aka nemi a gudu. Amma Usman an tare shi ne, yana azumi zai sha ruwa, suka hana shi shan ruwa, ya yi saɓi zarce, suna nan sun kewaye gidan. Gari ya waye, ya leko, ya ce musu, ina gama ku da Allah, kun san ni sahabin manzan Allah ne? Suka ce, Allahumma na'am, ƙwarai da gaske. Kun san lokacin da a garin nan musulmi suka rasa ruwa, suna siyan ruwa a wurin Bayahude Ruma, sunan Bayahudan kenan Ruma, ba Ruma ba, karka ce ba ka sani da garinku ake, a ba Ruma ba, Ruma sunan Bayahudan kenan. Idan ya ga lokacin sallah ya kawai sai kulla rijiyar shi, sai ya tafiye shi. In ya gane yau musulmi suna da wani sha'ani, suna buƙatar ruwa, sai kulle kawai sai ya tafiye shi. To da yake Bayahude capitalist ne, Bayahude ɗan gurguzu ne, ɗan jari hujja ne, kuɗi. Ran nan sai ce zai siyar da rabin rijiyar shi. Rabi, an taba sai da rabin rijiya? Eh, statistic ne. Yau ɗiban shi, gobe ɗiban wanda ya siya. Waye zai siya? Saboda tsabar neman kuɗi kawai. Sai Usman sai ya aika, ya ce, ku je ku ce mishi zan siya, duk abin da ya faɗa ku ce na siya. Usman da Hausa sunan shi Kundila. Abin da ake nufi da kundila da Hausa shine wanda duk garin nan an kasa siye, shi zai siya, sai bai da buƙata. Shi ake kira kundila da Hausa. Kundila da kaji ta Kano, ai sunan wani Bakano ne attajiri. Duk abin da ya gagari Kanawa siya, sai a ce a je wurin shi, inda yana so sai siya. Shine sai suka sa mai kundila, suna ne na mukami. Kowa ya kasa siye, in aka je shi zai siya, shine sai a kira shi kundila. To Usman kundila ne. Ya ce ku je, duk abin da ya faɗa ku ce na siya. Ce nawa? Ya ce kaza. Ce mai gidana ya siya. Ce yaushe zai kawo kuɗi? Sai ce ga su. Dama an bashi kuɗi a jakunkuna, kawai sai aka ƙirga aka bashi. To yaya abin zai kasance? Sai ce yau ɗiba na, gobe ɗiban Usman. Aka rubuta takarda, aka yi signing, shikenan. Sai Usman ya tara musulmi ya ce, to shikenan, duk ranar da take ɗiba na, ku je ku ɗiba kyauta, sadaka saboda Allah, kuma ku yi guziri, ku cika bokitai da jarkoki wanda zai ishe ku har gobe. Don haka ba za ku sake buƙata ba sai jibi rana ta. Haka su Usman tsoffin 'yan kasuwa ne, in ba dan Qur'ani da hadisi ba duk mugunta sun iya.
Amma Ƙur'ani da hadisi shi ke regulating ɗinsu. Saboda haka yanzu ba mugunta suka yi ba, ya yi daidai ne, shi ne ya yi mugunta. Na haka musulmi su cika jarkokinsu ranar ɗiban Usman kyauta, free of charge, balash. Ranar ɗiban Bayahude, ran da za a siya, ya zo ya sa guga ya kada signboard ya yi ragi, ba wanda zai siya, yau da kowa ya wadatu. Bayan makonni sai ce qatalani Usman, Usman ya kashe ni, ku kira shi ya zo ya sai sauran rabin. To kun ga a cikin harkar kasuwanci ko, to yanzu ba zai siye ta yadda ya siye ta da ba. Haka ake yi. Da an siyan mai da rabin miliyan 1 ko, to yanzu tun da ya gane in bai siya ba, ba da buƙata. Na haka yanzu sai siye ta siyan gaskiya. Aka kori Ruma kunji. Sai Usman ya ce to da guga shi da gugar duk wani musulmi ɗaya ce a cikin wannan rijiya, kowa ya sha. Shine Usman ya leko da suka zo kashe shi ya ce kun san a garin nan an taɓa samun lokacin da ba ruwa, ni na sai rijiyar Ruma, kowa ya sha rijiya kyauta? Suka ce Allahumma na'am. Ya ce amma yau kwana 3 ina azumi kun hana ni in sha ruwa makwarwa ɗaya. Suka ce Allahumma na'am, ƙwarai da gaske. Khawarij ne, Boko Haram. Boko Haram na farko kenan. Yes, that was the first. Shi Umar ya san kashe shi za a yi, saboda mai gidan shi ya gaya mishi sallallahu alaihi wasallam, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzan Allah yana zaune akan wani dutse, hadisin yana nan cikin Sahihul Bukhari da Muslim. A cikin wata gona, dutse ne haka, kututturen dutse, manzan Allah ya hau kan shi haka. Sai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar yana sallama. Annabi ya ce ku ce ya shigo, kuma ku ce albishirin shi, shi dan aljanna ne. Aka ji ranka ya daɗe, eh, Annabi ya ce ka shigo kuma ya ce ai maka albishir da aljanna. Abubakar ya ce masha Allah, madalla, na gode Allah. Ya shigo. Can sai aka ce ga Umar na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce ya shigo, shi ma ku ce dan aljanna ne. Aka ji ranka ya daɗe, annabi ya ce shigo amma ya ce kai ma dan aljanna ne. Umar shi ma ya godiya ga Allah ya shigo. Can sai aka ce ga Usman na sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'zanu lahu, ku yi mishi izini, wa bashiruhu bil janna, ku ce mishi shi ma albishirin shi dan aljanna ne, ala balwan tusibuhu, amma akwai bala'i da zai same shi a lokacin mutuwa. Shine a musulunci ba a taɓa kashe wani ba, kisan farko akan Usman aka fara yi na wulaƙanci. Ba a taɓa danna mutum an yi mishi yankan rago tun daga zamanin Annabi ba, sai akan Usman danne shi aka yi, aka yanka shi yankan rago, ba a ɓoye ba, ba da daddare ba, a har cikin gidan shi. Umar ku a masallaci ne a ɓoye aka zirari jiki aka soke shi aka nemi a gudu, amma Usman an tare shi ne, yana azumi zai sha ruwa, suka hana shi shan ruwa, ya yi saɓi zarce, suna nan sun kewaye gidan. Gari ya waye, ya leko ya ce musu ina gama ku da Allah, kun san ni sahabin manzan Allah ne? Suka ce Allahumma na'am, ƙwarai da gaske. Kun san lokacin da a garin nan musulmi suka rasa ruwa, suna siyan ruwa a wurin Bayahude Ruma, sunan Bayahudan kenan Ruma, ba Ruma ba, karka ce baka sani da garin ku ake, ba Ruma ba, Ruma sunan Bayahudan kenan. Idan ya ga lokacin sallah ya kawai sai kulla rijiyar shi sai tafiye shi. In ya gane yau musulmi suna da wani sha'ani suna buƙatar ruwa, sai kulle kawai sai tafiye shi. To da yake Bayahude capitalist ne, Bayahude ɗan gurguzu ne, ɗan jari hujja ne, kuɗi. Ran nan sai ce zai siyar da rabin rijiyar shi. Rabi, an taba sai da rabin rijiya? Eh, statistic ne. Yau ɗiban shi, gobe ɗiban wanda ya siya. Waye zai siya? Saboda tsabar neman kuɗi kawai.
Sai Usman sai ya aika, ya ce, "Ku je ku ce mishi zan siya, duk abin da ya faɗa ku ce na siya." Usman da Hausa sunan shi Kundila. Abin da ake nufi da Kundila da Hausa shine wanda duk garin nan an kasa siye, shi zai siya, sai bai da buƙata. Shi ake kira Kundila da Hausa. Kundila da kaji ta Kano, ai sunan wani Bakano ne, attajiri. Duk abin da ya gagari Kanawa siya, sai a ce a je wurin shi, inda yana so sai siya. Shine sai suka sa mai Kundila. Suna ne na mukami. Kowa ya kasa siye, in aka je shi zai siya, shine sai a kira shi Kundila. To Usman Kundila ne. Ya ce, "Ku je, duk abin da ya faɗa ku ce na siya." Ce nawa? Ya ce kaza. Ce mai gidana ya siya. Ce yaushe zai kawo kuɗi? Sai ce ga su. Dama an bashi kuɗi a jakunkuna, kawai sai aka ƙirga aka bashi. To yaya abin zai kasance? Sai ce yau ɗiba na, gobe ɗiban Usman. Aka rubuta takarda, aka yi signing, shikenan. Sai Usman ya tara musulmi ya ce, "To shikenan, duk ranar da take ɗiba na, ku je ku ɗiba kyauta, sadaka saboda Allah. Kuma ku yi guziri, ku cika bokitai da jarkoki wanda zai ishe ku har gobe. Don haka ba za ku sake buƙata ba sai jibi rana ta." Haka su Usman tsoffin 'yan kasuwa ne. In ba dan Qur'ani da hadisi ba, duk mugunta sun iya. Amma Qur'ani da hadisi shekin regulating ɗinsu. Saboda haka yanzu ba mugunta suka yi ba, ya yi daidai ne, shi ne ya yi mugunta. Na haka musulmi su cika jarkokinsu ranar ɗiban Usman kyauta, free of charge, balash. Ranar ɗiban Bayahude, ran da za a siya, ya zo ya sa guga ya kada signboard ya yi ragi, ba wanda zai siya, yau da kowa ya wadatu. Bayan makonni sai ce, "Qatalani Usman, Usman ya kashe ni, ku kira shi ya zo ya sai sauran rabin." To kun ga a cikin harkar kasuwanci ko, to yanzu ba zai siye ta yadda ya siye ta da ba. Haka ake yi. Da an siyan mai da rabin miliyan 1 ko, to yanzu tun da ya gane in bai siya ba, ba da buƙata. Na haka yanzu sai siye ta siyan gaskiya. Aka kori Ruma, kunji. Sai Usman ya ce to da guga shi da gugar duk wani musulmi ɗaya ce a cikin wannan rijiya, kowa ya sha. Shine Usman ya leko da suka zo kashe shi, ya ce, "Kun san a garin nan an taɓa samun lokacin da ba ruwa, ni na sai rijiyar Ruma, kowa ya sha rijiya kyauta?" Suka ce, "Allahumma na'am." Ya ce, "Amma yau kwana 3 ina azumi, kun hana ni in sha ruwa makwarwa ɗaya." Suka ce, "Allahumma na'am, ƙwarai da gaske." Khawarij ne, Boko Haram, Boko Haram na farko kenan. Yes, that was the first.